Kallo dai ya koma ga sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf domin ganin ya bi umarnin kotu ya mayar da Muhuyi Magaji kujerarsa da a baya tsohon gwamna Ganduje dakatar da shi daga riƙewa. To sai dai kuma tuni wannan hukunci na kotu ya fara yamutsa hazon siyasar Kano, inda magoya bayan Kwankwasiya da ke son ganin an binciki tsohuwar gwamnatin suka fara zargin hukuncin kotun ya fara kaɗa hantar tsaffin shugabanni da suka gabata, domin fargabar su kan irin bin diddigin da Barista Muhi ka iya yi idan har ya dawo kan kujerarsa. To sai dai a cikin hirarsa da DW Hausa, Barista Muhuyi Magaji ya ce duk wanda ya san ya yi mulki na gaskiya bai kamata ya ji tsoron dawowarsa, amma kuma ya lashi takobin da zarar sabon gwamna Abba Gida Gida ya aiwatar da umarnin kotu ya miƙa masa ragamar hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, duk wanda ya san ya saci kuɗin gwamnati a shekarun baya sai ya ɗanɗana kuɗarsa.
Watan da ya wuce da kotu ta ce a biya ni albashi na, wannan kotun a Abuja kenan, da ta ce a biya ni albashi na da gwamnatin ba ta yi ba, kotun sawa ta yi hannun ta saka na doka a cikin asusun gwamnatin jihar Kano ta bani. Yanzu magana ce ta abin da ya rage mana shine mu ba wa gwamnati takardar odar, wanda insha Allahu daga nan zuwa gobe za a yi haka. Sannan bayan wannan, kakkamanta ni na cikin wannan tsarin gwamnatin, kuma ni na tabbatar da cewar shugaban gwamnatin mutum ne mai bin doka da oda. Abubuwan da waɗanda zan fara a kansu su ne abubuwan da aka fitar da ni daga gidan da ƙarfin tsiya saboda su. Sannan abubuwan da zan ci gaba da yi a yau, an saci kuɗin gwamnatin jihar Kano na ƙananan hukumomi sama da naira miliyan 1000. Wasu mutanen sun kwasa kawai sun saka a individual account, ba tsoro ba za'ida, ba wani abu, ba abin da ya shallare su. Na biyu kuma, akwai mutanen da suna nan har zuwa yau ɗin nan da safen nan. Kaga dai yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne gwamnan Kano, amma yanzu aka kira ni, akwai Hilux guda biyu da aka mai da su ofishin sakataren gwamnati. Wai wani mara kunya, wai SA ɗin tsohon gwamna ya buga waya ya ce wai a kai masa guda ɗaya. To kaga irin wannan raini ne da rashin hankali. Wato kamar ma ban san me suka ɗauki kayan gwamnati ba. Wallahi Zaharaddini, duk mutumin da ya tafi da kamar wayan nan da nake magana da ita, in dai mun same ta a hannunsa, bayan mun ƙwace wayar sai mun ɗauki mataki na hukunci a kansa.
A shekarar 2021 ne dai Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da Muhuyi Rimin Gado daga mukaminsa bisa zarginsa da gudanar da rayuwar ƙasaita. Zargin da jami'in tun a lokacin ya yi sauri ya musanta, kuma har kawo sabon hukuncin kotu na baya-bayan nan, ɓangaren tsohuwar gwamnati da ya kai Muhi kotu ya gaza gabatar da hujjar da zai tabbatar da zargin Muhin da taɓa dukiyar talakawa. To amma a ɓangaren sa, Barista Rimin Gado ya zargi cewa gwamnatin Ganduje ta sauke shi daga mukaminsa ne biyo bayan wata mummunar badakala da aka tafka da kuma ya yi ƙoƙarin bincikawa. Shehu Isa Direba makusancin tsohon gwamnan Kano ne, ya kuma sanar da DW Hausa cewa
Na abu da kotu ta yi, mu mun karɓe shi, domin mu 'yan adam dole mana kurakurai, kuma dole za ka yi daidai. Wannan ya zama izina a gare mu da kuma waɗanda suka gaje mu gane cewa akwai abubuwan da suke na doka waɗanda bai kamata a taɓa su ba. Isa nake amfani da damar ma nake jan hankali ga shi sabon gwamna cewa wannan abu da ya faru gare mu na Muhuyi Magaji ya kamata i zama masa ishara kuma i zama masa izina, domin na ji cewa ya sanar cewa dukkanin ire-iren hukumomi irin na Muhuyi su masu ajiye aikinsu, wanda wannan babban kuskure ne.
Tuni dai mutanen Kano suka fara tofa albarkacin bakunansu akan wannan lamari.
To, dawo da Muhuyi Magaji Rimin Gado, ni in ni ne, a yadda na fahimci wannan abu, gaskiya ni na goyi bayan dawo da shi, saboda na kula da irin ayyukan da ya yi waɗanda ya taimaki al'umma a wannan. Na bibi abubuwa da yawa, na san kuma inda aka taimaka da yawa a wannan hukumar, an karɓo musu haƙoƙinsu a irin inda suka makale. Saboda haka ni na kai na gaskiya na goyi bayan dawo da wannan, wato dawo da shi da wannan hukuma.
To, da farko dai ita kotu da ta dawo da shi na yaba mata, bisa ga waccan gwamnatin da ta wuce ta cire shi ne ba bisa ka'ida ba, wannan abin a yaba ne. Amma hakan ba yana nufin ina goyon bayan ya zo ya ci gaba da gudanar da mulki a ita wannan hukuma ba, saboda kusan shi kansa akwai abubuwa na zarge-zarge a kansa na rashawa din da sauransu. A kawo wani, I believe muna da mutane da yawa wanda suke da nagarta da kuma capacity na yin abin da shi ma yi.
Duk da cewa wannan ra'ayin jama'a ne wanda ba lallai ya yi daidai da na doka ba, Barista Haruna Sale Zakariya ya ce akwai buƙatar jama'a su fahimci lamarin yadda ya kamata.
To, wannan kotu ta riga ta yi hukuncinta, kuma Daga rahoton da ya fito, shi mai kara Muhuyi Magaji Rimin Gado shine nasara akan gwamnatin jihar Kano. Kuma wannan umarni dama yakan samu idan mutum ya samu nasara a kotu ta ma'aikata. Abin da ya rage, watakila ita idan gwamnati ta ga bata ji daɗin hukuncin ba, ko kuma tana da wasu dalilai da za ta iya ganin cewa kotu ta yi kuskure, to tana da damar da za ta iya ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, kotun da take gaba da wannan. Amma a halin da ake ciki yanzu, ba abin da ya rage gwamnati illa ta yi ko ta bi umarnin ita wannan kotu ko kuma ta ɗaukaka ƙara akan wannan.
Tun a yayin yaƙin neman zaɓe, sabon gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa mutanen Kano alkawarin bunƙasa harkar ilimi da dawo da shirye-shiryen gwamnatin Kwankwaso irin su ciyar da ɗalibai da sauransu. Kuma tun a lokacin ya sanar da cewa zai samu waɗannan kuɗaɗe ne ta hanyar dakatar da cin hanci tare da bin diddigin dukiyar al'umma. Abin da ya sa kenan jama'a daban-daban ke da kyakkyawan fatan ganin Muhuyi Magaji ya koma kan kujerarsa, musamman ganin yadda ya goge a harkar yaƙi da cin hanci da rashawa a Kano. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.